Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo Katsina da Alfijir Rediyo Sokoto da kuma Legend FM Daura. Shiri ne da muke gayyato masana da 'yan jarida domin yin sharhi da kuma fashin baki akan al'amuran da ke faruwa yau da kullum. Sunana Abubakar Salihu Dan Tsuntsu da zan gabatar da shirin, sai a dakace mu. To madalla, wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau, Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi ya zargi 'yan siyasar Najeriya da kasancewa 'yan amshin shata da kuma zarginsa akan kasa faɗa shugabanni gaskiya akan halin da ake ciki. Kazalika sarkin na Kano ya bayyana rashin jin daɗinsa akan yawan ciwo bashin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu take yi, duk da cewa an samu ƙaruwar kuɗaɗen shiga bayan cire tallafin man fetur. Me masu sharhi za su ce akan wannan shine za mu ji ta bakinsu. Idan muka je ga batu na biyu, majalisun dokoki, ma'ana na wakilai da na tarayya, wato na dattawa kenan, sun amincewa shugaba Bola Tinubu ya karɓo rancen dala biliyan 2.3 da kuma wata dala miliyan 500 domin cike giɓin kasafin kuɗin da aka yi da kuma gudanar da wasu ayyuka na ƙasa. Me masu sharhi za su ce akan wannan yawan bashi da Najeriya take cewa, duk da hannunka mai sanda da masu sharhi ke yi wa gwamnatin? Za mu ji. Idan muka gangaro jihar Katsina, duk da cewa an yi sulhu da 'yan bindiga, amma har yanzu ana samun hare-hare na 'yan bindiga nan da can. Ko a wannan makon sai da aka samu wasu hare-hare a ƙaramar hukumar Bakori da kuma wata ƙaramar hukumar Shanono ta jihar Kano da ke makwabtaka da Katsina. Shin mai masu sharhi za su ce kasantuwar ana samun waɗannan hare-hare duk da sulhun da aka yi da 'yan bindiga? Batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari a kansu a yau. Baƙin da muka gayyato akwai Kwamar Jamilu Aliyu Charanci, shine jagoran gamayyar ƙungiyoyin Arewa CNG. Comrade, muna muka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Dakta, muna maka marhaban lale.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Masu kallon mu, bari mu fara da Comrade Jamilu. Comrade, mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya gargaɗi 'yan siyasa akan zama 'yan amshin shata na gwamnati. Kana ganin me yasa ya faɗa haka, duk da cewar waɗannan shugabanni ana ganin yadda suke taka rawa wajen ƙila hani ko kuma takawa gwamnatoci burki akan abubuwan da suke yi?
Ta ina? Daga suka taka? A ɗan zuwan na kai kade huɗu ne. Ai su 'yan siyasar Najeriya sun mahi ƙarfin 'yan amshin shata. Su 'yan siyasar Najeriya ba san ciwon kansu ba gabaki ɗaya. Ba san ciwon kansu ba, balle san ciwon wani, balle san darajar kansu, balle san darajar wani.
Amma ana gani a majalisa suna tashi suna muhawara kan batutuwa.
Suna mi? Yanzu kana tsammanin akwai abin da ya kamata a tashi a yi muhawara wanda ya wuce maganar tsaro a arewa gabaki ɗaya? Yanzu kana tsammanin ashe bai cancanta ba 'yan majalisun arewa gabaki ɗaya su haɗa ƙarfi da ƙarfe su shigo da yaƙar shugaban ƙasa har sai sun tabbatar da cewa wannan tsaron ya zama tarihi a arewa? Ashe yanzu kana ganin duk wahalar da ake a arewa, lokaci bai ba da 'yan majalisa da masu mukamin siyasa za su haɗu gabaki ɗaya su gaya ma shugaban ƙasa cewa lalle lalle shugaban ƙasa, wannan fitinar da al'ummar mu suke cikinta ta yi yawa. Al'ummar mu sun zaɓe ka ne domin su kawo ƙarshen wannan rigimar da kake fama da ita, wanda da muke fama da ita. Saboda haka dole dole ka tashi ka yi ƙunƙuri ka kawo mana ɗauki a arewa, ko kuma idan shekara ta zago ta siyasa mu ba za mu zaɓe ka ba. Kana tsammanin akwai wanda zai iya wannan? Wato ɗan tsuntsu, lalacewa ta kai lalacewa wanda ta kasance su 'yan majalisai in ma za ka je da ƙudiri, abin da suke ƙoƙari su gane menene interest ɗin gwamnati. Nan muka gani kwanan nan Natasha ta dawo daga majalisa bayan ta tafi suspension, da ta dawo ta zo ta ɗauki ƙudiri ta kawo a majalisar dattawa. Saboda tumasanci da biyayya mara amfani da sanin rashin ciwon kan ya kamata, da aka nemi mutum guda wanda zai second motion ɗin, kowa kyawaye. Ba saboda motion ɗin bai da amfani ba, ba saboda abin da ta kawo ba daidai ba ne, ba saboda ba ta san abin da take yi ba. A'a, kowa na gudun kada ya ce abin da ta haɗi shi ya yarda da abin da ta haɗi, shugaban majalisar dattawa ya hushi da shi.
Amma a kwanan nan an ga Sanata Ali Ndume na jihar Borno yana kalubalantar gwamnatin cewar ana fa fama da matsalar tsaro a Najeriya.
Cikin mutum 190 wannan shi kaɗai ne zaka faɗi? In ka ɗauki yanzu sanar daga baki ɗaya, ka ɗauki sanar da kudu da arewa da ko'ina, baka da mutumin da zaka faɗi wanda ya kai Ali Ndume.
Kila ya wakilci sauran
Shine duk abin da ya taso, walau ya shahi jam'iyya tai, walau bai shahi jam'iyya tai ba, shine mutum ɗaya da na gani wanda ya yarda cewa an gama zaɓe. Saboda haka labarin APC, PDP, ADC, APGA ya ƙare. Amma yanzu abin da ake magana mulki. Mulkin nan ina aka yi daidai, ina ke ba daidai ba. Yau bari in dawo maka, in gangaro maka nan a jihar Katsina. Nan a jihar Katsina, ma'aikatan Katsina Motel da aka kore su daga aiki, dan tsuntsu, da suka rasa yadda za su yau da nake maka wannan magana, ni na yi magana da su wajen wata 10 kenan ba su da albashi. Suka rubuta takarda. Na farko suka rubuta takarda cewa suna son su ga mai girma gwamna, abu ya gagara. Suka rubuta wa majalisa takarda cewa suna son majalisa ta gayyato su, su zo su ba majalisa ba a san abin da ke faruwa. Har yau da nake gama, majalisa ta kasa gayyata su.
Saboda me? Abin da layi bai je ba, saboda ana ganin
majalisar ida maka labarin, suna musu jira ida maka labarin, saboda kawai suna kallon cewa wannan shine interest din mai girma gwamna. Nan aka samu nan aka samu nan aka wannan magana ina gama su mutane in to su gayyace su, su gayyace su zo su yi abin da ya kamata. Bari ka sake baka wani misali. Nan aka zo aka yi wata rigima ta School of Health Technology Kankiya. Ban san ɗauko dogo saboda rigimar doguwa ce, amma abin da ke son ga maka da ƙarshe, su mutane suka rubuta takarda, suka je majalisa, gwamnati ta kwamiti, majalisa ta sa rana cewa da wannan kwamitin da wancan kwamitin duka warring parties ɗin su biyu su zo majalisa su zauna a tattauna a jimi kai. Wancan partin suka ƙi zuwa, wannan partin suka je suka kawo duk hujjojin da ya kamata. Amma da yan majalisa suka gane cewa suke zargin cewa kama a zai iya coinciding da interest ɗin gwamna, har yau sun kasa yanke hukuncin nan. Sai dai su waɗanda suka rubuta takardai suka sake koma majalisa suka janye takardar su, saboda sun gane majalisa ba abin da za ta yi musu. Wato dan tsuntsu, is very unfortunate, mun samu kanmu cikin wani na siyasa wanda mutanen ba su ma san me ake kira siyasa ba, ba su san ko me ke siyasa ba. Lokacin Sardauna da su Malam Aminu Kano sukan zauna su tattauna cewa menene maslahar al'ummar mu, duk da cewa wannan na waccan jam'iyya, wannan na waccan jam'iyya. Amma yau an ɗauki jam'iyya ta zama inda ka san sallah, haka jam'iyya 'yan siyasa suka maida ta.
Ire-iren ku masu sharhi da kuma ƙungiyoyin fararen hula, gwamnatoci na zargin kuna yin haka ne domin tada hankalinta da kuma kila haɗa kai da 'yan adawa. Baka jin kamar haka ne tun da
'Yan adawa ma kaji suna magana yanzu? 'Yan adawa ma sun ban magana ai. Kuma duk ina gaya maka, ita tushen demokuraɗiyya, ga dakta na, tushen demokuraɗiyya da kake ganin shi akwai adawa ciki. Shi yasa lokacin da aka yi First Republic, da aka je aka yi assembly, ai ba minority leader aka yi ba, opposition leader aka yi a walau haka ake kiran shi. Saboda mi? Saboda ya checkmating excesses na gwamnati. Menene gwamnati ta yi daidai, menene gwamnati ta yi ba daidai ba. Ai in ka lura da Ubangiji sa komai addini, ai ba haka ne saka maka razuwe ba. Da radda manzon Allah ya ji yayi hajjin bankwana ga baki da sai da ya ce ya mu ya mu Qur'ani, ya mu hadisi, saboda su wasu riƙa checkmating namu. Can ne zaka duba ka ga menene ne daidai, me yake kai ba daidai ba. Sai aka yi malamai, sai aka ce al ulama warasatul anbiya, wannan su ne magada annabawa. Saboda haka duk sanda muka tashi kullum sai a ce qala Allahu qala rasulu. In hadda tana ta ba ta da amfani, to da malamai sun ba wa'azi kwata kwata da sai a ba wa'azi. Amma su da kake gani ana aje wasu mutane ne. Ai walau la difa'ullahi nasu ba'dhum bi ba'd, Ubangiji ce lafasadatul ard. Ba dan Allah ya kawo wasu don su maganin waɗansu, ai da mabannata cikin ƙasa sun yawa. Saboda haka duk abin da ka gana yi dan tsutsuku ana yi ne saboda al'umma su samu sauƙi. Kuma abin da ake kallo yanzu, ka kuma ka ɗauki gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, idan shi bai kaiwa ko ina. Akwai abubuwan da na kusa da shi suke amfana. So da ba su iya zuwa su gaya mashi cewa, "Your Excellency, wuri kaza da aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, ba daidai ba ne." Amma mu za mu gaya mashi ko da ta wannan kafar ce cewa wuri kaza an yi kaza, an yi kaza. Abin da ya rage, idan har ɗan siyasa da gaske al'umma yake so, ba su gaya mashi da ya kamata. Saboda ai duk wasu labaran zaka ga sun tafi, shi abin da ke fasara su daban. A da yanzu kuma zaka iske cewa abin da ke reality ground daban. Kuma da kake gani shi duk inda mai mulki yake, wanda suke zagaye su, mafi yawancin masu mulki ko su mutane ne wanda suke kallon su ne za su amfana da shi. Kuma wannan ina ga maka tana ɗaya daga cikin major matsalolin siyasa da muke faruwa da shi yau. Dan tsuntsu, kai ubangida a cikin siyasa, ka je zauren nan, ka je ka zauna falon shi, ka je ana tattaunawa, insha Allah zai wuya cikin awa 3 ko 4 da za ku yi baka jin wanda ya kawo cewa, "Your Excellency, mutanen gari kaza lokacin campaign mun masa alƙawari yayi masa kaza, kuma har yanzu ba a yi ba. Your Excellency, akwai kwalbati da aka ba da a wuri kaza, har yanzu ba a fara ba." Sai dai kaji an ce ai wani makiyinka ne, wani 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 bai san ka, wani makiyinka ne. Kawai iyaka abin da aka ɗauka kenan.
Kana shiga kana gani, wani abu ne wanda kana shiga kana gani da idon ka.
Ba dan tsuntsu, kuma yanzu akwai irin labarin zai mu irin wannan.
Mun ji shi mai alfarma mai martaba sarkin Kano yana cewa Najeriya ƙasa ce wadda ba ta da aji, ma'ana classless society, cewar idan za ka bi ka ɗauko mutane ɗaiɗaiku ba waɗanda ke kan mulki ba 160 ka sake ɗora su a majalisa, abinda 'yan majalisu ke yi yanzu shine za su yi.
Wannan gaskiya ne.
Me hakan yake nufi?
System ɗin ya riga ya lalace. Kuma zukatanmu da kake gani.
Amma ana ganin sabbin mutane ne aka kai.
Ai zukatanmu yanzu, yaro yau da ke da kai firamare ko babu wanda ke da gurin ya zama dakta. Ya ce wai lecturer yake yi can ya je kama wata koyawa, sai kai da Allah wahala me zan yi.
Amma abin da yake tunani, saboda shi society din ya yi lalacewar da society din ba abin da yake ganin mutuncin shi ke dartawa sai kuɗi. Yau da kake gani, dan tsuntsu, ko ban baka ko sisi, yau a ce akwai wata jibgegiyar Prado na duro da ita nan, ina ga maka buɗewar da mai gadin ku zai man ta sha ban da wanda ina zo da mashin zai man.
Shi ma Shi ma ya zargin cewa 'yan siyasa sun fi tunanin motocin da za su hau, gidaje da kuma abinci, ba wai tunanin tsarin ita ƙasar ba.
Ko da ko ban bashi ko sisi.
Kana ganin wannan ba kamar adawa ba ne, tunda ana ganin cewar watakila inda ya fito shi ma adawa suke da gwamnati ta tarayya?
Wato dan tsuntsu, sai ka to kaji ya ce ANPP ko PCP kadai? Ai yan siyasa ya ce. Yau in kace yan siyasa, dan PDP na ciki, dan APC na ciki, dan SDP na ciki, dan APGA na ciki.
Har da jihar da ya fito.
Har da jihar da ya fito. Wato shi sa nake gaya maka cewa wato is very unfortunate ko wato Najeriya ta samu kanta cikin wani yanayi, musamman arewa, musamman arewa ta samu kanta cikin wani yanayi wanda ko kawai sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa nake baka misali, yaro da ke primary yau bai sha'awar ya malamin shi da ke koya mai a gaban aji, bai sha'awar shi, bai burge shi wallahi. Idan ka taho wanda ke sakandare, malamin shi da ke koya mai a sakandare bai burge shi. In ka taho jami'a, malamin shi da ke tsaye bai burge shi. Kullum abin da yake kallo honorable wani. So kaga ashe wannan idan ya taso, ba abin da ya kamata yi ma society zai yi ma, abin da zai tunani don mi society zai girma. Shi na baka misali, yau in zo nan cikin wata Prado, buɗewar da mai gadin ku zai ma ta sha bamban da wanda ya zo saman mashin. Haka kuma ta sha bamban da wanda ya zo ƙasa. Ka san dalili? Saboda zuciyar ta riga ta gurɓate. Corruption din ya kai level ɗin da ma ko da baka amfana da ko sisi, kawai tun da dai wannan babban mutum ya zo da wata ƙato jugegiyar mota, ya samu wannan kuɗin? Wannan motar tashi ce, dan wankin mota ne, bakanike ne. Al'umma ba kwata kwata ba su kallon wannan da dai Prado ya zo.
Tunani ne na masu sharhi irin ku, koko dai bincike ne ya nuna?
Wannan ina gaya maka bincike ne, kuma kai ma ka san wannan, ka san wannan. Duk wanda ke ƙasar nan ina gaya maka ya san wannan. Yau da kake gani, inda gwamna zai koma ya riƙa ɗauko motar shi FOC ɗin shi ta ya zaga nan ya zaga nan, zaka ga cewa attention ɗin da ko attention ba zai samu ba. Amma yau in gwamna ya taho zai shigo nan gida, ina ga maka duk mutumin da ke bakin hanyar nan sai ya gane gwamna ne zai shigo, saboda irin abubuwan da za su wa'anda suka gabace mu ba haka suke ba, dan tsuntsu. Su abin da suke takama da shi, me muka yi ma al'umman mu, me muka yi ma system din, me tarihi zai tana da mu. Shi yasa na gaya maka cewa su Malam Aminu Kano, ai duk adawa ka ba kai Malam Aminu Kano ba, haka kuma duk gwamnatin ka ba kai Sardauna ba, amma sukan zanna su sharing table su tattauna menene mahita al'umman mu.
Yanzu kana ganin menene ya kamata a ce su 'yan siyasa da shi kansa sarkin yana gaya wa shugabanni kan halin da ƙasa take ciki?
Ai kaga yanzu idan ka ɗauki maganar gaskiya, ita ƙasar nan kowa ya san ba ta tafiya daidai. Har su shugabanni, yau Bola Ahmed Tinubu, wallahi in zaka shiga da shi ya ce, "Your Excellency, tsakani ga Allah ya abubuwan da ke tafiya," zai gaya maka za mu gyara. That means yayi admitting cewa tafiyar da ake ba daidai ake yin ta ba. Kuma dan tsuntsu, abin da zai baka mamaki, yanzu idan Niger ka ɗauki irin su Burkina Faso, da za su zo su yi tunanin cewa ya kamata su canza abubuwan nan, ya kamata su zo al'umma su ji daɗi. In za mu taho da Saudiya mu buɗe Nigerian Airways da Saudi Airline, a ce yau Saudiya suna magana 100 of jirage, Nigerian Airways kuma ana magana ko jirgi ɗaya babu. In za mu zo mu je mu Div 1 Kaduna Mechanized Division, yau a ce Brazil suna magana cewa suna fighter jet da sauransu da drone ɗin nan, amma mu har yanzu a ce kujerun ƙarfi ake yi a Division 1. Shin ai kai ka san abubuwan nan ba su tafiya daidai?
Amma tun shekarar tun 2023 an ga an fara wani Najeriya, ana ganin an kawo jirage an yi gwajin su.
Tun san da aka samu independence, dan tsuntsu.
Baka ganin kamar an biyo hanya ne na mallaki kamfanin jirage?
Nauyi, To yanzu ina jirgin yake? Ina jirgin yake, dan tsuntsu? Ina wata airport zan je a hau Nigerian Airways?
Muna godiya.
Ina garejin shi yake?
Muna godiya, comrade.
Kaga wannan magana da ka ɗauko, ai ba kana godiya ba. Wannan magana da ka ɗauko ta magana ce mai zaman kanta, dan tsuntsu, wanda ita wannan magana da kake gani ko tun da aka yi Najeriya ba a taɓa kunyata Najeriya ba irin wannan yanayin. Kuma mu musamman mu a jihar Katsina, a ce yau ɗan Katsina ne ya zo da irin wannan, ake zargin ya zo da wannan 419 ɗin.
Wannan wani batu ne na daban, watakila mun tattauna akan shi wata rana.
Shi zan ce maka wasu ka ɗauko magana.
Dr. Ɗaki, ana ganin 'yan siyasa da yawa suna ficewa daga jam'iyyunsu na adawa suna komawa jam'iyya mai mulki. Baka ganin kamar gamsuwa ne da yadda abubuwa ke tafiya, kuma hakan ya nuna cewar abubuwa na tafiya daidai, kuma shugabanni ko kuma waɗanda suke zagaye da su ɓangaren shugabannin da ke tafiyar da mulki a ƙasar nan suna gamsuwa da yadda abubuwa suke tafiya?
Wato ɗan tsuntsu, shi wannan tsallen baɗake, zan kira shi tsallen baɗake da 'yan siyasa suke yi daga wannan wuri zuwa wannan wuri. Wato wani abu ne na Allah wadai. Ka gane, wani abu ne wanda duk wanda ya san menene demokradiyya zai ga cewa wato ita demokradiyyar da muke yi yanzu a Najeriya da irin waɗancan mutanen da ke wannan tsalle-tsallen, zai fahimci cewa Wato ita demokaradiyyar ta shiga halin ha'ula'i.
Batu ne na ana gaya wa shugabanni gaskiya. Kana ganin waɗannan ba sa gaya wa shugabannin da suke
Abin da yasa ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ɗan tsuntsu. Ai abin da yasa suke wannan tsalle-tsallen suna komawa inda wato jam'iyya mai mulki, inda zuma take, saboda sun san cewa can ne kaɗai za su je su samu abin da suke buƙata, wato interest ɗinsu, ba interest ɗin mutane ba. Ka gane? Sannan kuma yana nuna mana cewa wato danjar da demokradiyyar ta shiga shine za a rasa wato adawa.
Sun ce sun koma ne da yawon al'ummar da suka zaɓe su.
Wato ba gaskiya ba ne. Ai abin da ya sa na ce maka ba gaskiya ba ne, za ka ga ko kahin su koma, ai ba da yawun al'ummar da suka zaɓe su suke tafiyar da al'amuransu ba. Hasali ma dai cikinsu wasu da an ce maka sun ci zaɓe sun tsere, so waɗanda suka zaɓe su ba su ƙara ganin su. Akwai mutane da yawa talakawa a cikin constituencies ɗinsu, wato a mazaɓinsu, waɗanda wasu ma ba su ma san su wane ne suke wakiltar su ba, ya Allah a majalisar jiha ne ko a majalisar tarayya, saboda wasu ba su ƙara dawowa sai an ƙara dawowa wani wato gewayen zaɓe, sannan za su dawo suna neman wato kuma a ba su ƙuri'a. Wato completely, ɗan tsuntsu, idan ka koma can wancan maganar da muke yi ta me yasa suke ta wannan tsallen da suke komawa wani party, zaka ga cewa kamar yadda kwamar da ya magana, ita demokradiyya ba ta yi, ba ta yadda za a yi demokradiyya ta ci gaba idan babu adawa. Ka gane? Wato opposition. Shi yasa har ya ba da misali da cewa Chief Obafemi Awolowo a jamhuriya ta ɗaya sai ya zama wato leader na 'yan adawa, wato shugaban 'yan adawa a cikin majalisar ƙasa. Saboda me? Saboda ita wannan adawa ita take karkato hankalin mutanen da suke da mulki a lokacin da suke da mulki, ya zama na cewa su gane can wurin da suka yi sun yi daidai ko can wurin da suka yi ba su yi daidai ba. Wani lokaci kuma za su yi ƙoƙarin su yi daidai, saboda wa'ancan 'yan adawar idan suka sake ba su yi daidai ba, 'yan adawar za su fito su kalubalance su.
A yau
So ka gane, ina zuwa. So shi yasa kake ganin wato wannan tsallen da suke yi suna komawa wata jam'iyya, kaga yana ƙara rage ƙarfin wato jam'iyyar adawa, wanda daga ƙarshe idan tafiya ta tafiya sai ka ga cewa jam'iyyar adawa ba ta da mutanen da za su iya fitowa su ƙalubalanci ita wato jam'iyya mai mulki. Ka gane? So kaga daga nan demokradiyya ta faɗi ƙasa.
Gwamnoni muna da kusan 20, duka suna jam'iyya mai mulki ta APC. Akwai kuma 'yan majalisun dattawa kusan kashi 2 a kan 3 a majalisar dattawa ta ƙasa. Duka ba a ji sun fito sun koka akan halin da ƙasa take ciki ba sai 'yan adawa. Shi ma mai martaba sarkin Kano ya bayyana cewar ga halin da ake ciki a ƙasa, amma ba sa gaya mashi gaskiya. Baka ganin kila wannan kamar ra'ayi ne na ƙashin kansa, tunda su waɗanda suke cikin mulkin ba su hango abin da shi yake cewa ba?
A dama ai idan ana ko ƙwallo ake, wanda ke waje ya fi ganin yadda wasan yake, ya fi ganin yadda wasan yake, ka gane? Kuma shi wannan maganar da ya zo ya yi, ai ya fahimci cewa waɗannan su masu mulkin da kuma wasu 'yan adawan ba su iya fitowa su irin waɗannan maganganun na faɗa musu gaskiya, ka gane? Saboda kamar yadda kwamar da ya magana, babu abin da ke cikin wato siyasar Najeriya sai tumasanci. Ka gane? Tumasancin nan kuma idan ka ɗauko shi zaka ga cewa tun daga ƙasa har sama, ka gane?
Me kake nufi da tumasanci?
Yawwa, wato tumasanci zaka ga kaman wato abin da nake nufi, zaka ga mutane waɗanda suke yin siyasar, zaka ga shirme suke yi. Shirme ake yi daga ƙasa, kuma shirme ake yi daga sama. Kuma abin da ke faruwa a sama, wato su 'yan siyasan idan suka je suka samu madafan iko, abin da suke yi zaka ga yana reflecting, wato kamar yana hasko abin da ya faru ne a ƙasa kafin su kai inda suke. Bari maka bayani, ɗan tsuntsu. Mutanenmu na wato talakawa su suke fara yin tumasancin, su zaɓi mutanen da za su je kuma su ci gaba da tumasanci. Ka fahimce ni? Saboda idan da a ƙasa mutanenmu sun yada tumasancin da suke yi, me tumasancin da suke yi? A ɗauko kuɗi a baka, a sai ƙuri'arka, a kawo taliya a baka, a kawo wani ɗan tumbin shinkafa a baka, ko kuma a baka wani abu wanda shi ne zai sa wai ka je ka zaɓi mutumin da ya cancanta ko bai cancanta ba. Hasali ma kuma talakawa mun san cewa yawancin mutanen da suke fitowa su nemi ƙuri'unmu, Mun san cewa ba mutanen kirki bane.
Kwanakin baya
Mun san cewa ba mutane bane waɗanda idan mun zaɓe su za su je su yi mana abin da ya kamata. To amma saboda waɗannan abubuwan da ake badawa, ɗan tsuntsu, shine sai a zaɓe su. To wannan zaɓen da aka yi musu tumasanci ne. Sannan su kuma idan suka je, saboda sun san cewa su ma kuɗi suka bada, wato sun investment, kamar sun zuba hannun jari. Ka fahimce ni? Ba, no, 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 no. Ba maganar zargi ba ce. Ai zaka ga duk wanda ya fito yana neman wata kujera wanda zai je ya wakilci al'umma, idan baya da kuɗi, tun daga ƙasa dariya muke mashi. Mu talakawa muna mashi dariya, muna cewa yana da kuɗin da zai ci wannan zaɓen? Mun san dole sai da kuɗi. Shi kuma ya san cewa investment ne zai zo zai saka hannun jari, wanda idan ya je ya samu kujerai ya tabbatar da zai mai da kuɗin shi. So an mai da abun kamar wani entrepreneurship, kamar wani harkar kasuwanci, shi aka mai da siyasar Najeriya.
Tambaya ya ce kamar kayan siyasa ne ka gano haka, ko wasu ne a ciki suka
Wato ɗan tsuntsu, muna karantawa, kuma yau da gobe ta wuce komai. Ka gane?
Kwanakin baya ta an ga gwamnan jihar Katsina ya jagoranci wata tawaga ta dattawan Katsina, an je an faɗa wa shugaban ƙasa gaskiyar abin da yake faruwa. Baka ganin wannan saɓani ne kan abin da shi sarkin Kano ya faɗa cewar ba a gaya wa shugabanni gaskiya?
Abin da yake sarkin Kano yake ni, ka fahimce ni, ai akwai cabals waɗanda suke zagaye da shugaban ƙasa, waɗanda da su yake kwana, da su yake tashi, da su yake breakfast, da su yake dinner. Ka gane?
To amma an ga yayi An ga yayi
Yawancin su, ina zuwa, yawancin su ai ya yi magana da su.
An ga yayi sauye-sauye, ya sauya hafsoshin tsaro, ai ya yafe wa wasu kuma ya sauya ta. Baka ganin kamar sun gaya mashi gaskiyar abin da 'yan Najeriya ke cewa ne?
A'a, ba wai ya dai gaji da su saboda wani dalili wanda shi ya sani. Ka gane? Ya canza sai ya kawo wasu. Kuma dama a aikin gwamnati, aikin gwamnati ne suke hafsoshin tsaron. Dole akwai lokacin da za su bar inda suke, saboda babu wanda zai zauna a kujera permanent. So wacce magana kenan. Abinda sarkin Kano yake nihi, yawancin mutanen da suke tare da masu shugabanni, ba shugaban kasa ba, ba gwamna ba, ba 'yan majalisun jiha ba, ba na tarayya ba, duk yawancin mutanen da suke tare da su zaka ga mutane ne masu halamniyan mi za su samu. Kullum ƙoƙarin abin da suke faɗa musu, abin da suke so su ji shi suke faɗa musu. Ka gane? Ko an yi daidai ko ba a yi daidai ba. So shi yasa ake samun wannan matsalolin. Ka fahimce ni? Kamar yadda shi gwamnan Katsina ya ɗauki mutane ya je ya gaya ma shugaban ƙasa, zaka ga cewa to so nawa aka je aka gaya ma shugaban ƙasar? Ka gane? Ai a shekara kwana 365 ne ko da shidda. To a cikin wannan shekarar 2025 an gan su so ɗaya, delegation na mutanen Katsina sun je sun gaya ma shugaban ƙasa. Kuma duk waɗanda suka yi wannan delegation din, duk wanda ya je shi wajen shugaban ƙasa yana faɗin cewa ga abin da ke faruwa, ai ana nuno shi a TV na 'yan labarai, ku kuna ɗauka. Tun da aka yi wannan na gwamnan jihar Katsina, sai na Borno, Zulum, shi ma ya je da mutanen shi, sai mutanen Oyo, ka gane, mutanen Ogbomoso su ma something na gansu su ma sun je. Mutum nawa zai je ya gaya mashi?
Idan da yau za a ba dakta mukamin minista, zai iya faɗa wa shugaban ƙasa gaskiya halin da ake ciki ko menene zaka gaya mashi?
Wato zan gaya mashi cewa 'yan Najeriya suna cikin fitina, 'yan Najeriya suna cikin yunwa, 'yan Najeriya ba su jin daɗin abin da ke wakana, kuma ɗan Najeriya yana so a cire mashi wannan tallafin, saboda tallafin man fetur da aka janye shi ya jawo ma mutanen Najeriya suka shiga halin da suke ciki. Wallahi sai na gaya ma shugaban ƙasa haka, dan tsuntsu. Ka gane? Ai duk wannan kujerar da ya ce nake zaune, wata rana dole sai ya hidda ni. Shi kanshi da yake zaune bisa kujerar, wata rana ba shi ba ne, saboda kwanan nan aka yi shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi, kwanan shi nawa? Bayan ya sauka shi Tinubun ya hau, gashi shi har ma ya bar duniyar. Ka fahimce ni? So mutane ne wato suna ganin cewa kamar ba za su iya rayuwa ba sai da mukami, wanda kafin yanzu ni idan kana mana wannan magana ma, dan tsuntsu, ni yanzu shekara ta kusan 50, na shekara 50 ban san Tinubu ba. So dan ya bani minista, na yi mishi magana, gaya mishi gaskiya, ya ki gaya mani, so what?
Muna godiya, muna godiya, dakta.
Kuma dakta, ni abin da wani ke tambayar dan tsuntsu, shi ne ce an zaɓi dattawan jihar Katsina. Wace criteria aka bi don zaɓen dattawan nan? Kuma da dattawan nan suka je, ina clip yake? Me suka gaya ma shugaban ƙasa? Me suka gaya ma? Ina clip yake?
Amma kamar an fito a kafafen yada labarai an bayyana cewa an kai
Wa aka ga ya tashi yana magana? Ina document ɗin da suka yi presenting ga shugaban ƙasa? This is issue. Yaushe ne suka tattara mu yan jihar Katsina muka gaya musu cewa ga abin da muke so in sun je su gaya ma shugaban ƙasa?
Amma sun
Kuma cikin dattawan nan da ka ɗauka sun gayyace mu ina?
Sun wakilce ku.
Ya sun wakilce mu, ba san matsala ta ba. Ya ba zan zo ni yanzu, ɗan tsuntsu, ni yanzu sai a wakilce ni? Ai ya kamata a gaito ni a ce, "Comrade, idan muka je mi za mu gaya ma shugaban ƙasa daga wajenka?"
Ana ganin Katsina jiha ce mai mutane miliyoyi.
Kuma ni wanda kuma wanda ka wace selection criteria aka bi wajen su waɗannan dattawan?
ba lalle a ce an kwashe shugaban ƙasa zaɓe
Me ya qualifying din suka zama dattawan jihar Katsina? Wani a cikin su mutum nawa ne ya fito daga opposition party?
Wannan duka waɗannan da kake gani su ne criteria, because ɗan tsuntsu yanzu zan iya shigowa nan wurin mu kulle da ni da kai, ina zuwa in ce, "Ɗan tsuntsu, Allah saka maka da alheri, wallahi mutanen jihar Katsina suna godiya."
Na san batu ne na tsaro, kuma da yawa batutuwan tsaro a shugaban ce abu ne na sirri.
Ni abin da Ni abin da nake tambayar ka ko yau da nazo muna wannan magana da kai, nan zuwa dan anjima kaɗan za a ji murya ta, za a ji muryar ka, za a ji muryar dakta. Saboda ashe kaga seeing is believing, abin da bature yake cewa. Saboda haka ni abin da nake tambayar ka ko wannan kundi da suka je suka ba shugaban kasa da suka presenting shi muka so mu ce mun gani, sun yi suna gaya ma shugaban kasa. Kuma ka san ita hudun gaskiya kala kala ce, ka gane? Akwai kala kala ce. Akwai inda zaka je kai da kanka ka je kana shafa benci ne, kai kanka abin da kake hudi baka da shi kuma baka ɗauka serious ba. Akwai kuma maganar da in kai mutum ita ya san you are very serious about it.
Comrade, bari mu tsallaka kan batu na biyu wanda shine batu na bashi. An ga mai martaba sarkin Kano ya taɓa wannan batu cewar duk da an cire tallafin mai, kuɗin shiga sun ƙaru, amma ana ci gaba da ciyo bashi. Mun ga kwanan nan majalisar dattawa da ta wakilai suka amincewa shugaban ƙasa ya ciyo bashin kusan dala biliyan 2.3 da kuma wata dala miliyan 500 domin cike giɓin kasafin kuɗi da kuma gudanar da wasu ayyukan ƙasa. Kana ganin menene illolin wannan bashi ga ƙasa da ake ta jin masu sharhi musamman akan tattalin arziki suna ta kuka a kansa?
To kaga ɗan tsutsu, kaga ita wannan magana tana da alaƙa da magana ta farko. Ba sa gaya ma shugaban ƙasa gaskiya. Yanzu in wannan majalisa da kake ganin su majalisa ne wanda zai a serious enough, wannan abu ba za su bashi ya wuce ba. Saboda kaga ɗan tsuntsu, magana bashin nan mu tsaya mu hudi mu kanmu gaskiya. Shugaba Jonathan kaga ya biya tallafin man fetur har shugaba Jonathan ya gama, amma har ya bar ƙasar nan bashin da ake bin Najeriya was 12 point something trillion. Ya tafi ya bashi. Shugaba Muhammadu Buhari ya zo shekara 8 yana biyan subsidy, amma da ya bar ƙasar nan abin da ya biya, abin da ya bari bashi ana bin Najeriya ko was 87 point something trillion. Yau an wayi gari shugaba Tinubu tsawon shekara 2 ya hidda tallafin man fetur. Man fetur ɗin da suka hidda, abin da suka yi projecting cewa gwamnati za ta riƙa saving 7.5 billion US dollar annually duk shekara. Kai conversion factor ɗin ka je kai kono za ta baka. Amma yau da ake magana, almost shugaba Bola Tinubu bashin nan ko ya ɗaga shi ya kai almost 149 point something trillion. Idan ka je aka yi approving da wannan bashin da kake magana na 20, zai kama wajen 24 point something billion dollar ce yake nema ya ciwo bashin ta. In ka hada da ita maganar da kake, bashin nan zai koma almost 180 trillion naira ake bin Najeriya bashi.
An ce
Amma ina gaya maka duka wannan bashin da ake hiddawa ko babu tallafin man fetur ko ɗaya. Yau abin da zaka sayi mai, ko kaki ko kaso, sai ka sayi mai gitan ta ₦1,000. Waɗannan kuɗin da ake magana 7.5 billion dollar da ake magana cewa an yi projecting za a riƙa samu annually idan aka yi da subsidy, tana ina? Me aka yi da ita? Wannan bashin da shugaba Bola Tinubu ya shigo yanzu, idan ya projecting bashin nan ya kai $180, abin da kake magana cewa cikin shekara 2n nan da ke da kwai, shugaba Bola Tinubu ya ciwo bashi almost 100 trillion naira ya ciwo. Saboda haka wannan 100 trillion naira
Wani ƙididdiga ce ta nuna haka ko kuna hasashe ne?
Wani irin hasashe? Ya zaka je kai hasashe da figure? Wannan na ga maka wannan DMO, Debt Management Office, su suka yau su ne suka hidda wannan statistics.
Ofishin da ke kula da basuka
So da kaga wannan idan ka hidda wannan gabaki ɗaya, shekara 8, shekarorin Jonathan da shekarun ba shugaba Muhammadu Buhari, kaga almost zaka ɗauki wajen shekara 10, wajen shekara 10 sha wani abu kake magana ko. To dukkan su cikin shekara 2 Jonathan wai Malam Bola Tinubu abin da ya ci wa ƙarfin wancan bashi. So abin da ke tambaya akwai abin da ke tambaya a nan shine abin da za ka kalla, shin Abuja Kaduna, Abuja Kano, Katsina Kano, wannan highways din duka ina aka kammala su?
Amma ya ce ya
Shin dan Najeriya da kake magana wai tattalin arziki, duka kamar da shi duk yaudara ce. Abin da ake nihi tattalin arziki ko, shin gidanka jin daɗin da ake jiya da na yau iri ɗaya ne? Abin da kake iya ci kake kawo ma iyalinka gidanka, yau kana iya kawo musu shi? Shi ne kawai abin da zaka, rigar da ka sa jiya yau zaka iya sata? Wannan shine zaka je wannan shine ma'auni wanda zaka auna cewa shin ya kake cikin tattalin arzikin ka yake ciki. Kaga wannan dan tsutsu ba sai na ga maka babu shi.
Amma suna ganin gwamnatin na ganin da kasafin kuɗi ake tafiyar da ƙasar nan, to kuma an sami gibi, lalle ya kamata a ce bashin nan kada ya kasance ba a biyan jihohi kuɗin da za su biya ma'aikata da ayyuka.
Shi kuɗin da aka ɗauka, quite sure babu wani shugaban ƙasa da ya zo saka ma jihohi kuɗi irin shugaba Bola Tinubu. Amma wannan kuɗin da aka saka musu, me suka yi da su? Wace irin rayuwar 'yan Najeriya ce suka inganta da wannan kuɗin da aka ba su?
Ana ganin jihohi suna ta yin manyan hanyoyi kuma ana ta ba da tallafi.
Manyan hanyoyi, akwai hanyar da yanzu in kai ta ba wanda zai hauta. Yau ka je ka gyara Marabar Kankara zuwa Sheme, zai hauta?
Yau ka je ka ɗauki wannan hanya ta Funtuwa Gusau, ka je ka gyara ta, in za ka hauta sai ka riƙa calculating kuma kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Al'ummomin yankin ba za su
Yau ka je ka ɗauki Zamfara, Sokoto, yanzu a ce ka tashi ka taimaka binta, yanzu ka tashi daga nan ɗan tsotso a ce ka bi ta Jibiya kai ta ka tai abin da ya kawo Gusau, wajen Audu Gusau Polytechnic ɗin can Talata Mafara, za ka bi ta. Yau ɗan tsuntsu kai a ce yau yanzu nan ka tashi daga nan wurin inda kake yanzu nan ka tashi ka je ka ɗauki Maraba Kankara ka dangana daga da wai ka je ka ɗauki hanyar Dutsen Ma ka tai har zuwa Maraba Kankara, za ka bi ta.
Amma an ga
Saboda haka ina amfanin baɗi babu rai?
Amma duk a cikin kuɗaɗen nan an ga an ƙara mafi ƙarancin albashi na ma'aikata.
Ƙarancin albashin da ka ba da, ƙarancin albashin da ka ba da yana sayan buhun shinkafa har yanzu, ko yana sayan garon olga, ko ƙarancin albashin da ka ƙara yanzu zai iya maka hidimar ka da zaka je da kai da iyalinka ta wata ɗaya?
Amma kuma Kuma gwamnati
Nawa aka ƙara albashin nan? Nawa suka ƙara ko tattalin arzikin man fetur?
An samu sauƙi na farashin kayan abinci kwanan nan, baka ganin duk daga cikin matakan ne?
Shin farashin da aka samu sauƙi na farashin abinci, ya kamata mutane su riƙa ganewa akwai policy, wanda policy ne zaka yi designing shi. Wannan policy din shi zai ta tafiyar da abubuwan nan har su zo inda suka zo. Wannan shine abu mai ɗorewa wanda ya kasance tattalin arzikin nan an inganta shi ne through policy. Amma ta ina tattalin arzikin ka ya inganta har yau a ce foreign currency sun haura darajar kuɗinka? Darajar foreign currency, al misali dollar da nake magana, ta lullunka darajar kuɗin ƙasar ka. Ta ina ci gaban economy ya zo a ƙasa, ƙasar da ya kasance 100% ta relying ne kan ta shigo da kaya, ba ta production?
Yanzu kana ganin Najeriya akwai yadda za a iya gudanar da ita ba tare da bashi ba?
Abin da nake tambaka, ba cin bashi ba. Yanzu America tana cin bashi, amma kai yanzu ka isa ka ce tattalin arzikin America ba ingance yake ba? Wato har kullum abin da nake waji, dan tsuntsu, duk wannan bashin da aka je aka ciyo da wannan tattalin arewa da wannan kuɗaɗen man fetur ɗin, subsidy da aka hidda na tallafin man fetur, har yau kaga ɗan Najeriya shi ke ba kanshi ilimi, har yau ɗan Najeriya shi ke ba kanshi lafiya, har yau ɗan Najeriya shi ke ba kanshi tsaro, har yau ɗan Najeriya shi ke ba kanshi wuta, har yau ɗan Najeriya shi ke ba kanshi ruwa.
Amma
So haka yanzu ɗan tsuntsu, abin da ke maka, menene amfanin ita gwamnati ga ɗan Najeriya? Yanzu yau kaga idan ka je Ingila, kaga sun wuce maganar ruwa. Ba wanda ke maganar ruwa a Ingila, ba wanda ke maganar hanya, babu wanda ke maganar ilimi a Ingila. So haka ba wanda ke maganar lahiya. Shekara 60 da wani abu da muka samu yancin kai, har yau mu kawo nan.
Su ƙasashe ne da tarihi ke nuna an kafa su dubban shekaru. Mu ma baka ganin kila kafin a kai irin waɗannan shekaru Mun kai wannan
Da irin wannan tafiyar suka taho? Da irin wannan alamar suka taho? Dan tsotsu, mutum ɗaya kuma ana bin shi over 10 billion naira, ana zargin ya sace ta. Mutum ya je ya ƙirƙiri jirgi, ya je liƙa mai sticker, ya kawo da sunan Nigerian Airways. Da haka aka gina ƙasa ne? Anya ɗan tsotsu, anya ɗan tsotsu, an gina ƙasar nan, a sun gina ƙasashen su da cewa mutumin da ya saci kuɗi shi ya kowa daraja, ya kowa kima cikin al'umma, amma mutumin da ya zo da gaskiya da riƙon amana shine mafi koma baya? Anya sun gina ƙasar su da 'yan siyasa wanda ba san kima al'umma su ba, san darajar al'umma su ba? Anya sun gina ƙasar su da 'yan siyasa wanda ba su san cewa me suka zo su yi a wannan ofis ɗin ba? Anya sun gina ƙasar su da ɗan siyasa da yake tunanin kawai in ci zaɓe yau, ko a kira ni kansila, ko a kira ni ciyaman, ko a kira ni gwamna, ko ɗan majalisa, ko shugaban ƙasa, amma me zan amfanar da al'umma ta a wannan kujerar ban san shi ba? Anya sun gina ƙasar shi a wannan tafannin? Su ɗan tsotsu ko idan ka ɗauki dukkan mutanen da suka ci suka gwagwarmayar nan ko wahala suka sha.
Muna godiya.
Yanzu ka je ka ɗauki tun daga su Nelson Mandela, su Mahatma Gandhi, su Abraham Lincoln, duka da suka taho, ga dakta nan, wahala suka sha domin al'umma su zauna lafiya. Waye yadda ya sha wahala Najeriya saboda 'yan Najeriya su zauna lafiya? Wani ɗan siyasa ne zai iya yafi yau kujerar gwamna saboda al'umma shi ba ta cikin zaman lafiya? Wani ɗan majalisa ne zai iya cewa ni yau na tashi majalisa na kawo motion cewa al'umma ta yanki kaza ana kashe su, gwamnati ta ƙi wani abin da ya kamata, for that reason ni na yi resigning na ban majalisar nan?
Amma kwanan nan mun ga wani ministan da ya murabus shi ma.
Wani shi wannan ya kamata ya kulle shi, gidan yari ya kamata a kai shi saboda forgery certificate. Shi kuma wannan forgery certificate ɗin, baka ga shugaban ƙasar America ba, Clinton? Lokacin da Clinton ya zo na America, da aka zarge shi da Monica Lewinsky, me yayi? Abin da ya zo da yana kuka yana speech ɗin shi, ba kan da shi yake kallo ba, cewa it is very unfortunate a ce irin wannan ƙasai mai tarihi, mai kima, mai mutunci, a ce na zo ina neman in zidda mutuncinta.
Mun gode.
Shi ne abin da ya
Kila nan ba kotu ba ne, balantana mu yanke hukuncin cewa kila a kai shi kotun ko a ɗaure shi.
A'a, ai kundin tsarin mulki ne. Ka ji, jira, kundin tsarin mulki ne. Ai duka ƙasar nan abin da ake magana kundin tsarin mulkin Najeriya. In ka je sashe na farko, ga dakta na ya sani abin da ya ce, duk abin da bai cikin wannan kundin to fa huwa raddun, an mai maka shi. Shi ko kundin tsarin mulki shi ya ce duk wanda aka kama yayi forgery, yayi kirkiro takardar da ba tashi bace ta gaskiya, to a kai shi kotu ta hukunta shi.
Mun gode, comrade. Dr. Yandaki.
Kamar yadda Comrade ya ce, kowace ƙasa tana cin bashi, har ƙasashen da ake ganin su ne kan gaba a duniya, Amurka, Birtaniya, Faransa, duk gasu nan. Me yasa ya zama abin cece kuce da Najeriya ta ciyo bashi?
Wato abin da ya sa wannan abin ya zama abin cece kuce, ba ma cece kuce kawai ba, dan tsuntsu, ya zama abin tashin hankali, ya zama abin ciwo, ya zama abin alhini, saboda ko an ciwo bashin nan, ɗan Najeriya bai gani a ƙasa.
Ana ta albashi, ana ta gina makarantu, asibitoci, duk wannan bai isa ya zama kila alamu na cewar ga inda kuɗin suke tafiya.
Wato idan an tabbatar da kuɗin nan suna tafiya can wurin inda ake gina asibitoci, ake gina makarantu, ake gina wane ne wane ne, da nan wurin zaka ga 'ya'yansu. Babu wani ɗan ɗan gwamna, babu wani ɗan ɗan shugaban ƙasa, babu wani ɗan ɗan minista. Yanzu idan ka dawo nan ma ƙasa ƙasa, zaka ga kwamishinoni ma ƙanana ƙanana da ciyamomi, babu 'ya'yansu a cikin irin makarantun da suke cewa idan an ciwo bashi an tura kuɗin nan ake yi. Babu, saboda sun san cewa abin da suka gina ba ingantacce ba ne. Kuma saurara ka ji, dan
Wani zai ce kila kuma ba a je aka gano balantana a san cewa.
Ni na je na gano, dan tsuntsu, ni na je na gano.
Babu su 'ya'yansu a
Yanzu nan 'Yar'Adua nake koyawa. Karankatakaf ban tunanin cikin 'Yar'Adua akwai ɗan ɗan minista ko akwai ɗan ɗan sanata.
Kila sun ɓoye.
Ko akwai ɗan ɗan gwamna. Kuma idan za ka duba makarantun nan rankatakaf, yana da wahala ka samu secondary school a nan. Gwamna bai rasa 'ya'yan secondary school, sanatocin nan ba su rasa 'ya'yan secondary school, wa'annan kwamishinoni ba su rasa 'ya'yan secondary school da 'yan universities. Ba inda za ka gansu, duk inda za ka gansu. A'a, to ba muna gani ba, ɗan tsuntsu? Wa'annan mutanen su ne suke fitowa suna celebrating ɗin 'ya'yanmu sun gama makaranta university, yawanci a ƙasashen waje. Idan wanda kuma suka yi a nan cikin gida, zaka ga cewa makarantu ne na kuɗi suke celebrating, suna hotuna, suna tura ma talakawa suna gani. To saboda muna cikin wato wata al'umma, I'm sorry, ban so in ce jahilan al'umma, muna cikin wata al'umma wadda kamar bata san ciwon kanta ba. A ne za ka ga mun fito kuma muna taya su murna na cewa 'ya'yansu sun je sun gama makarantu a Ingila, 'ya'yansu sun je sun gama makarantu a irin su AFTI ko a Nile ko a Baze University, idan ma nan cikin gida suka yi.
Dakta, ire-iren ku da ake ganin masana ne masu sharhi, ku ne ake ganin ya kamata kira ku riƙa bibiyar in an ciyo bashin, tabbas an yi aikin da aka ce za a yi da shi. Kamar kuna sa ido ku ga duk bashin da aka ciyo ga abin da aka yi da shi, kuma ku tambayi bahasi idan ba a yi ba.
Dan tsuntsu, ba sai ma ka tambaya ba, an ciyo bashi ya ƙare, ka shiga makarantu ka ga babu abin zama. Kwanan nan na shiga nan Sandan Bale, nan filin Samji Primary School, azuzuwan babu wurin zama. So ba ita kaɗai bace, kuma akwai time ɗin da muka je muka yi wani program a can wata makaranta nan Dutsen Safe, secondary school ce ta Dutsen Safe, akwai babu abin zama. Ka fahimce ni? So kuma duk inda zaka zagaya zaka riƙa ganin su, inda ake gyarawar nan ne zaka ga an yi fenti, an kawo, an yi fenti, an ɗan yi wani ɗan decoration dai wanda za a ɗauka a riƙa bugawa ga jaridu ko kuma ana watsa ma duniya ana yi. Wato idan da a ce ɗan Najeriya yana ganin inda waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ake cewa bashi, yana ganin abin da ake yi da su, ina tabbatar maka ba za ka samu wannan cece kuce ba. Sannan magana ana cewa kana magana wani ana biyan albashi, ka gane, babu wanda yake ansa albashi wanda zai iya ci ya ƙoshi da shi da iyalin shi da abin da ake bashi.
Ko da tuwo ne.
Ko tuwo ne, ai shi ma tuwo ya zama oga a Najeriya. Ka gane? Saboda ai ba kowa ba ne ke iya murza tuwo gidan shi ya ci.
Sosai sosai.
Ana ba da albashi, mafi ƙarancin albashi ₦70,000 a Najeriya, kuma ƙarya ce. Har yanzu akwai masu ansa albashi na ₦10,000, na ₦15,000, na ₦30,000 a nan Najeriya, ba ma Najeriya ba, nan Katsina.
An ce ai aikin wucin gadi da
Ba magana aikin wucin gadi. Wato idan za a yi ma mutane adalci, a fito a yi mutane adalci. Idan aka ce an yi doka ta minimum wage, comrade, ya shafi kowa, da wanda ke aikin gwamnati da wanda bai ke bi aikin gwamnati, da wanda ke private sector da wanda yake public sector, wato na gwamnati. Amma an zo ana biyan mutane, ana gani wa'annan mutanen kuma sun sani duk wanda ake ba cikin su a ɗauki, duk wanda ma aka maida ma albashin shi ₦100,000, mutuwa za a yi. Waɗanda suke magana cewa su ne suke da alhakin su sa hannu cewa an ƙara albashi, duk wani shugaba wanda ka ji ya fito, ɗan tsuntsu, yana maka magana ai sun ƙara albashi, wato ya rena tunanin mutane ne.
Dakta, an ce majalisar dattawa da wakilai suka amince, su ana ganin dattawan ƙasa ne, tunanin su ya kai.
Wane ne dattijo?
Wane ne dattijo?
Su kamar sun ga muhimmancin bashin, watakila suna ganin idan ba a ciyo shi ba za a samu naƙasu wajen tafiyar da al'amurra a ƙasar nan.
To wanda kafin a ciwo bashin shi budget, ai budget ne aka ce an samu budget deficit, deficit ko?
Project deficit,
Shi sauran wanda ya kare ina aka yi da shi? Shi ba a ga inda ya nufa ba, ka gane?
Wato shi dan tsuntsu, abin da ya kamata ma wato a mai da hankali kan shi ko duk sanda aka yi budget, ai akwai budget performance. Shi ne dakta ke magana. At the end of the year din ya kamata a ce a duba budget performance na last year. Budget performance na last year, okay, an yi capital project, ga abin da aka yi projecting, ka gane? Other expenses kuma, expenditure, ga abin da aka yi projecting. Shin capital expenditure da aka ce, shin how many percent gwamnati ta yi meeting na wannan expenditure da ta yi?
To ka ji magana, shi yasa ka ji mutane na
Ka gane? So da idan ka je ka duba budget performance ɗin nan yanzu, ka je ka review budget performance, dan ba wannan muka zo ba, budget performance na Katsina, ka je ka review budget performance na Katsina kamar na shekara 5.
Kana ganin baya kaiwa ne?
A'a, ni abin da cewa ka je ka yi ka duba ka ga budget performance kamar na shekara 5. Kuma idan aka tashi budget din, abin da nake so ka iske ai abu biyu ne: akwai capital expenditure, sannan akwai current expenditure. Capital expenditure mafi yawancin ta da kaje gani ita ce ke magana kan gine-gine da sauransu wanda ake development abubuwa. Sannan ita kuma current expenditure ko ita ce wadda take magana irin yan kashe-kashen su shugabannin ka tai duk budget din da zaka diya, mafi yawancin expenditure da ake cinye ita ce current expenditure, saboda su shawa.
Dakta inda ake yawan bashin nan da ake cewa, ana ganin kuma gwamnatoci na biya, dan ko gwamnatin shi shugaban ƙasa Bola Tinubu an ga ta ware wani kaso mai yawa ta biya wani bashi. Baka ganin ba laifi bane dan an ciyo tunda ana biyan wani?
Dan tsuntsu, wato ka gane wani abu, ita yadda aka tsara tsarin ma a ba mutane bashin na duniya, wato babu ranar da za a ce ma wannan bashin an biya shi, saboda kullum ƙara ɗibga mutane aka. Ai magana ce ta IMF, International Monetary Fund, da World Bank, ka gane, bankin duniya da wancan banki mai bada lamunin bashi ko. To sun ba za su daina jibga ma mutane wannan bashin ba, saboda ai idan ana bin ka bashi ai baka da ta cewa, ka gane? So kuma su ba su son mu samu ma voice, mu samu murya, ka gane, a cikin Committee of Nations, maganar duniya ma a zamana cewa a wayannan ƙasashen, ba Najeriya ba kawai, ka gane, ba su son mu samu baki. So saboda haka duk abin da suka taho da su na tsari na cuta, sai su ce ga bashi za su banka mana, muna so ku yi kaza, ga abin da muke so ku yi kaza, sai su tura mana bashi. Idan kuna son mu baku bashi, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Shi yasa kaga ai tun da aka fara 1986 Ba irin wannan bashin bane na taimako, ka gane, wanda ake yi.
Ya baka bashi ba taimaka maka ya ba, tunda kila baka da kuɗi.
Bashi ne wanda za a shaƙe wuyanka, ya zama na duk abin da ake so ka yi sai ka yi. Ai 1986, 1986 ko, lokacin da aka taho da Structural Adjustment Program, SAP, lokacin Babangida. Ai SAP din da ta taho wani kundi ne ai na yadda za a tafiyar da al'amuran ƙasa aka ba Babangida, ka gane, shi kuma za a bashi bashi. Likewise, ko da aka taho wajen Obasanjo, ai shi ma shi ya anso irin wannan abu na NEEDS, National Economic Empowerment Development Strategies, shi ma aka bankara mishi bashin, ka gane? So wa'annan manyan ƙasashe ne, particularly ita United States of America, Amurka, ita ce ke da wannan munahunce munahuncen na haɗa wa'ancan abubuwan tare da Ingila.
Na Shettima ya roƙa cewa a yafe wa Najeriya bashi a kalaman da ya a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ka fahimce ni?
Kila a iya yafe wa Najeriya sai ya kasance ba bashin.
Ko an yafe, sai sun ƙara ciwowa, dan tsuntsu.
Kuma
Ka gane? Saboda suna jin daɗin shi.
Za a yahi da illar da bashin yake tattare da ita.
To shine
Abin da dakta haki maka magana, dan tsuntsu, zan ce maka to dan tsuntsu, zan baka ₦10, amma ina baka ₦10 nan, ka bani recovery plans naka. Ta ina zaka biya ni naira ta 10? Sai ka ce to idan ka na baka ₦10 nan, ai dama muna tsammanin cewa mun aje kuɗi wuri kaza, za mu ɗauko za mu biya. Sai in ce a'a dan tsuntsu, ni ban yadda ba. Ni in dai zan baka ₦10 ta, to sai dai duk tallafin da kake badawa na gidanka na matarka ka hidda shi. Daga yau ka ƙara sayan matarka shinkafa, daga yau ka ƙara cin kaji gidanka, daga yau ka ƙara cin kwai gidanka, daga yau ka abin gana ka yadda dan tsuntsu? Eh, na yadda. Sai ya ce to signing, sai a signing. Shi yasa kaga da an zo, da gwamnati ta zo, sai aka ce tallafin man fetur an hidda shi. Wannan tallafin man fetur da kake gani ba wai ordinary aka hidda shi ba, yana cikin condition din bashin da Najeriya ke ci.
Sharuɗa.
Sharuɗa. Sai aka ce to tallafi na ilimi na noma, sai aka ce to shi ma an janye shi. Sai aka ce to tallafi na ilimi, sai aka ce shi ma a janye shi. Shi yasa kaga sanda aka taso aka yi ca cewa manyan makarantu na ƙasar ma za a saida su. Dukkan wannan yana ciki. Saboda haka idan kayan na zo na ce maka to dan tsuntsu, na yafe maka 10 nan, amma na jefa al'umma ka cikin wannan bala'in, gaba ka ci ko baya?
Shine magana.
Dr. Yan ɗaki, ina mafita? Kana ganin Najeriya tana iya waye gari ta shi ta dakatar da ciwo bashin nan?
Eh, za ta iya waya gari ta ce da ta ga ciwo bashi. Ai political will ne. Wato kishin ƙasa yana iya sa ai haka.
Ƙasashen da za su ciwowa kuma
Ƙwarai kuwa, ina China take yanzu?
China ta ruga da gudu, ta yi fintin kauta wuce kowa ba tare da bashi ba. Ka gane, kishin ƙasa ne. Mu tsaya mu gina ƙasar mu. Mun san cewa dole sai mun yi hulɗa da wasu, amma ya zama da cewa mun sa kishin ƙasa, mun gina ƙasar mu da kanmu. Kafin ni shine kawai za mu fita, ko mu zaɓi shugabanni na kirki, because yana ɗaya daga cikin da abubuwan da ke ƙara tankwasar da mu ta wannan harkar ciye-ciyen bashi.
To, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara da yake zo muku daga Alfijir Radio da Legend FM Daura. Kuna iya sauraron wannan shirin ta intanet a alfijirradio.com, ta legendfmdaura.com, ta manhajojin Zina Radio da Radio Garden. Sannan kuna iya kallon cikakken wannan shirin idan kuka je shafin YouTube na Alfijir Radio. Sannan kuna iya kasancewa da wannan shirin a shafin Facebook na Alfijir Radio. Shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To, barkamu da dawowa. Kuna tare da shirin Gamzaki da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Za mu ci gaba. A gurguje za mu tattauna batu na ƙarshe, wanda shine batu na tsaro. Comrade, a jihar Katsina, duk da an yi sulhu da 'yan bindiga masu kai hare-hare, sai dai wasu rahotanni da kafafen yaɗa labarai irin su BBC suka ruwaito a ƙananan hukumomi irin su Bakori sun ce 'yan bindiga nan na kai musu hari. Ko da yake shugaban ƙaramar hukumar ya ce sun tattauna da su, amma sun ce ba su bane, wasu ne. Kuma an ga suna zuwa maƙotan jihohi irin su Kano. Wani zai ce kila daga wata ko Enugu suka tsallako suka kawo harin nan suka koma.
Ko kuma aljannu ne ba. Ina ga dukkan sauƙi da kila aljannu ne suka zo. Ai dama shi wannan ai wasan kwaikwayo ne. Shi wannan ai series film ne. Yanda ka san ana Labari Na ko kuma wani Gidan Sarauta na series film da ake na Hausa, ai haka ne kawai. Ita wannan sulhun da kake gani a renin wayo ne. Ai babu yanda za a ɗan tsuntsu duk ka zo sulhu da mutum.
Dan zaman lafiya aka yi.
To kaga zaman lafiya? To kai na Alma Village, Malumfashi Local Government, ba a je aka kashe mutane suna sallah ba shekaran jiya ne ko jiya? Na Alma Village, ɗan tsuntsu, bayan an yi sulhu, Malumfashi ba ta yi sulhu ba, Bakori ba ta yi sulhu ba. Ai abin da aka ce asalin sulhun, duk ƙaramar hukumar da ta yi sulhu, su waɗannan mutanen bandit ɗin su za su kare ƙaramar hukumar daga wani external infiltration, wani mutum ya zo daga wani wuri. Amma wani labarin ma da nake ji, sai aka ce wai ai wanda ke kai harin, wanda ya kai harin ko na Alma ne ko ina ne ko Bakorin ce, wai shi adama shi bai anshi sulhu ba. Wanda to kaga it means kenan wato bandit din da ke a community din ma ba duka suka anshi sulhu ba. In ko habba duka suka anshi sulhu ba, kaga ya zama renin wayo.
Kila jita-jita ne, irin zancen nan na wane ya ji gaba.
To wa kai harin? Wane ne kai harin na wannan ƙauyukan da aka yi? Ina su waɗanda aka zo aka zanna aka yi signing peace accord da su? Ina bindigogin su da aka bar su suka tafi da su? Amfani me suke musu? Kuma sun hiddo sun kama wanda ya je kai wannan harin?
Kila sulhun yarjejeniya ba ta ɗaya daga cikin a miƙa maka.
Wato ai shirme kenan. Ai shi saka ga kowa Allah wadare daidai. Ai dan uwa wanda bai san azan lafiya. Babu wanda bai san a ce ƙarfe 1 na dare zaka bi waccan hanya ko zaka tafi duk ƙauyen da ka ga dama. Wallahi ina ga maka shine addu'a kowa. Amma ita da kake gani zaman lafiya da aka ce ya zama dan sarki ko, ai sai ɗan magana suka ce Laraba juwa mai kyau tun daga Laraba kake gane ta. Yau ɗan tsuntsu da kake gani, da mutanen nan da gaske wahala suka sha, suka zo suka yadda cewa i lalle mun sha wahala, ga makamanmu, ga duk abin da muka mallaka, dan Allah ya yarda a zauna lafiya, to sai kaga mutane sun yi suna jin.
Amma mun ji mun ji
Amma har yau kaga gwamna ya yadda, kaga gwamna ya yadda ya ɗauka cewa gwamnatin jihar Katsina sasanci, kaga yadda.
Mun ji wani gwamna a arewa ya ce su suka ji wuya suka kawo kansu, don haka za a iya sulhu da su.
To kai na kai yanzu duk bidiyon da aka yi na sulhu jihar Katsina, akwai inda kaga wanda bandit din da sha wahala? Mutumin da ya tona magana ya takama yana gwada cewa shi ya kai. Ko ban ni babban abin da ke bata mare ga wannan sulhun ko, wato a da sadda muna yara, duk sadda aka ce maka soja zo wuri, to burge mu yake, saboda namiji ne. In ya ɗauko wannan bindiga ya sa wannan kayan kwamai ya fito, sai muga kai, an muna so mu zama soja. Yau an wayi gari duk inda bandit ya gitta cikin ƙauyukan da mutane celebrating ɗin shi suke yi. Ka san implication ɗin da ke da kwai? Automatically kana gwada mutane wancan ya zama hero. Idan ko yara suka gane cewa wancan ya zama hero, sai an wayi gari kaga yara suna kallon cewa ai wancan sana'a ita ce sana'a, saboda idan na yi ta har gwamna babu yanda zai da ni, soja babu yanda zai da ni, ɗan sanda babu yanda zai da ni. Har Christopher Musa ya bar CDS, kaga inda ya taɓa yadda cewa aje a zanna a sulhu? Ka gani, kaga inda ya taɓa maganganun shi suka yi reflecting cewa eh, wannan sulhu shi kaɗai ne option? Wato ɗan tsuntsu, wannan abin da kake gani ko, wallahi na rantse maka da Allah, 'yan siyasa ke ba su tashi kawo ƙarshen wannan abin ba. Kar ka ɗauka wannan mutanen sun
Su ma sun ce sun yi ƙoƙari 'yan siyasa.
Ta ina? Wannan abin bai ƙarfin soja ba, bai ƙarfin kai ko Mopol. Ka san Mopol? Ka je ka nemi Mopol, ka je ka ba su wannan aikin, ka ce kana son su je su kawo ƙarshen wannan banditry din, wallahi za su yi.
Amma Ana ganin manyan makaman da suke riƙewa, kana ganin abu ne mai yiwuwa?
Ka san dalili na? Wani makami ne suka riƙe wanda babu shi a barikin soja? Kuma wani makami ne za su riƙe wanda Nigerian government ba ta hidda kuɗi ta saya?
Wani population gare su wanda sojin Najeriya, duk da kake magana cewa population, ka ɗauki yawan sojin Najeriya da sauransu, kai kana tsammanin cewa duka bandit cell ɗin akwai sanda muka taimaka take wani statistic, duka cikin dazukan da ke Katsina, bandit cell ɗin bai wuce guda 50 ba. Cell cell ɗinsu da kake magana, babu wani cell ɗin da ke da capacity ɗin mutum 500, babu shi. Ashe yanzu kana ganin cewa inda har gwamnati za ta yarda da gaske so take ta kawo ƙarshen wannan abu, sojojin mu kaga suka je Sierra Leone, da suka je Sierra Leone su ake takama da su, suka tafi Liberia, Liberia su ake takama da su. Wannan sojin da suka je na ECOMOG ko ina ga maka ta United Nation wa'annan sojin take takama da su. Babu inda sojan Najeriya ya taɓa zuwa wani peacekeeping a duniya aka ce wannan sojan shine sakare, babu shi. Abin asali ma, idan ka ɗauki ɗan sandan Najeriya, a duk ɗan sandan da ke duniya gabaki ɗaya ko babu ɗan sandan da ke fara bincike from zero level kuma ya gano gaskiyar labarin sai ɗan sandan Najeriya, saboda shine bai ma da kayan aikin da zai yi.
A ƙarshe, menene ya kamata a ce gwamnati ta yi wa wannan sulhu?
Ita ita Ai shine na ga maka, na baka misali.
Tunda a gaban idonta aka yi, ba ta hana ba.
Ai sulhun da kake ganin shi akwai wasan hankali cikin shi. Ai har yanzu gwamnatin Katsina ba ta hido ta yadda cewa ni gwamnatin Katsina ni ke sulhu da yan bandit ba, ba ta yadda ba. Sai dai a ce mutanen community su ke zuwa suna daidaita tsakaninsu. So daga kaga na farko abin da ya kamata gwamnati ta yi shine gwamnati ta ji tsoron Allah, kuma gwamnati ta sani cewa waɗannan mutanen da ake kashewa, wallahi sai Allah tambayi Malam Dikko ran tashin alƙiyama. In mutum ɗaya aka kashe, wallahi sai Allah tambayi Malam Dikko.
Kila ba Katsina kaɗai ake ba, ana yi a Zamfara, ana Kaduna ma an yi.
Ina baka misalin, ina baka Misalin inda muke ne nan yanzu. A Katsina in mutum ɗaya aka kashe, wallahi sai Allah tambayi gwamna. In mutum ɗaya aka ɗauka aka kai daji, ko yarinya ɗaya aka ɗauka aka je aka yi raping ɗinta, kai duk abin da ya samu al'ummar na ko ka tabbatar da cewa sai an tambayi gwamna.
Shugaban ƙasa fa?
Sai an tambaye shi, sai Allah ya tambaye shi. Abin da nake baka misalin gwamna saboda shi ke kusa da mu. Kuma da kake gani ko babban matsalar da ke da kwai shine wannan maganar tsaron tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi kamfen da su, suka yi alƙawarin cewa sai sun kawo ƙarshen su. Kuma yana tabbatar maka wallahi yau idan shugaban ƙasa zai zauna saman kujerar shi ya ce da gaske yake yi, so yake wannan abin shirmen banzai da ake yi sai an kawo ƙarshen shi, wallahi za a kawo ƙarshen shi.
Amma ya bayyana da gaske ne, tunda an ga irin jajircewa da ya ba jami'an tsaro makamai da kuma goyon baya.
Abdullahi bin Munafiq bai je gaban manzon Allah bai ce ya yi imani, amma da ƙarshe ne aya aka sauka da ta ga Allah manzon Allah munafiki ne, ƙarya yake, bai imanin ba. Saboda ai saboda action kai saka ji Bature ya ce shi action speaks louder than voice.
Wasu na ganin Wasu na
Yanzu da kake gani ko shugaban ƙasa bai magana ba, ka shugaban ƙasa ya ce ƙala ya tara hafsoshin sojojin tun daga ta har zuwa field commanders din, ya tara su, ya addressing nasu, ya gaya musu cewa wannan abun ina son ya ƙare, kuma su ga cewa eh da gaske yake, body language din shi da gaske yake. Yanzu aka yi to zaɓe, kana ganin suna wasa?
Kafin jiya Laraba a tantance su, shugaban ƙasa ya gana da sabbin hafsoshin tsaron, ganawa sirri. Baka ganin kila na ɗaya daga cikin abubuwan da ya gaya musu cewa kaɓe
Shi fa bari in gaya maka, shi mu musamman mutumin da ke arewa da ɗan Najeriya gabaki ɗaya ko duk wani an ce kaza an ce kaza ba matsalar shi ba ne yanzu. Shi a gani a ƙas. Ana biki a gidan sukari, ya ce in gani a ƙasa kawai. Duk wani wani ya ce kaza, wani ya ce za a yi kaza, an ba wani ultimate kaza, an ba da kuɗi a so kaza, duka ba shi wani matsalolin mu. Kai mu midiyan ma a zuhi, amma abin da al'umma suke buƙata shine su gani a ƙasa. Idan yau aka ce maka wannan hare-haren da kai yanzu kake magana da an rawaito an yi hare-haren, in ba a yi su ba za a ce an yi ne. Kuma abin da nake gwanta maka, wannan sulhun a hankali a hankali bandit suna expanding na territory ɗinsu ne. Wannan sulhun yau sai ga an waye gari Charanchi na nema ta shiga cikin sulhu. Duka mutum ne ke da Charanchi bandit incidents nake da nafin Charanchi nawa aka taɓa yi, amma sai gashi yau an zo kwana-kwanan da aka gama duk wancan sulhun, sai aka je sai suka matsa ma garin, especially ƙauyukan garin suka matsa musu. Yanzu nan in ka je marece na yi, zaka ga mutane suna baro ƙauyuka suna shigowa cikin rancin gudun hijira. Ɓata gara na nema ta shiga sulhu, Kanke na nema ta shiga sulhu. So daga kaga a hankali bandits duka sun ɗauki mutane sun maida su ma kamar mutane ba san abin da suke yi ba, sai expanding territory ɗinsu suke yi. By the time da aka gama wannan sulhu, saboda yanzu akwai wanda ke bani labari suna zaune Musawa, da safe aka ga bandits sun ɗauko wani sun taho saman mashin, amma saboda an yi sulhu mutane babu ruwansu da shi saboda ba ɗan Musawa ba ne. Kaga ashe wannan sulhun zai iya kasancewa kamar dama ce zaka ba su su waje su je su yi duk abin da suka ga dama, sai kuma su ɗauko su dawo nan gida kuma ku da ikon yi musu magana.
Kai a ganin ka to menene ya kamata a ce a yi? Kamar in zaka ba wa gwamnan jihar Katsina shawara gaba da gaba, me zaka ce mishi kan wannan
Ya je ya gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, ya ce, "Your Excellency, mutanen mu mun zanna mun yi meeting mun yanke shawara, wallahi in baka kawo ƙarshen tsaron nan ba mutanen mu ba za su baka ƙuri'a ba."
Kwanakin baya kana ganin ba haka ya gaya mishi ba da suka je da dattawan
To sai dai ka gaya mana haka, ni ko ni dai ban na aka yi maganar nan, amma ban tsammanin zai iya gane wannan labarin ba. Kuma inda ya gane shi, ina tabbatar maka da duk jarida da ke Najeriya gabaki da wannan headline da za ta ɗauka.
Dr. Yandaki, kana ganin a cikin wannan yarjejeniya ta zaman lafiya da aka yi akwai wani abin da ba a cimma ba ne shi yasa waɗannan 'yan Ta'adda masu riƙe da makamai suka dawo kai wasu hare-haren.
To, mutumin da ka bari da makami, me aka cin ma? Mutumin da ka bari da makami, sannan kuma mutumin can aikin me aka bashi? Ai da aikin da suke ai wannan satan mutane, ƙwace dabbobin mutane, an ce su bari. Ka gane? So aikin me suke yanzu? Dole akwai aikin da suke.
Ai suna noma da kiwon dabbobinsu.
Duk da wannan, ai dama can suna noma da kiwon dabbobin nasu kuma suke yin wancan. To yanzu me suke yi?
Sun tuba ne, kila makaman sai su gina su rufe a ƙasa.
Sun ci gaba da abin da suke yi, shi yasa kaga an kai, an ji an ƙara kai na Alma, an ji an kai hari a na Alma. Ka gane? Wato dole ba yadda za a yi mutumin da ya saba amsa kuɗaɗe hannun jama'a, miliyoyin nairori fa ake kai masu.
Da yawa idan aka
Kai an tsaida su, sun daina samun wannan kuɗin, to sai su yi ina za su samu wa'ancan kuɗin?
Da yawa idan aka yi irin wannan zaman sulhun, ana ganin tsakanin su da al'umma ana yin yarjejeniya. Kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, mu ma ba za mu yi ba. Baka ganin kila ta ɓangaren al'umma akwai abin da suka saba shi yasa?
Me al'umma suke masu? Ba wani abin da al'umma suka saba. Al'umma zaman lahiya suke so. Karankata kabba jihar Katsina ba duk inda ake fama da wannan rashin tsaron. Ka gane? In dai har aka yi yarjejeniya da wannan mutanen, ban ga abin da al'umma za su yi masu ba. Saboda mutane da al'umman da su jami'an tsaron da na wannan Sea Watch da muke da su Katsina, kowa dai zaman lahiya yake mawa. Wato waccan zuciyar ce ta riga ta ƙeƙashe, ta yi tsatsa. Ka gane? So kahin a karkara tsatsai, kawai a zauna bisa teburin shayi a ce an yi kaza, an yi kaza, ba zai karkara waccan tsatsar ba. Ka gane? Suna buƙatar reorientation. Ka gane? Wato a ƙara wayar da su ta fannin ilimin boko, ta fannin ilimin addini, sannan kuma a je a inganta rayuwarsu. Saboda wasu daga cikin su ai suna yi magana wajen sulhun, suna cewa a gina musu makaranta, a yi musu kaza, a kawo musu. Wato dole sai an yi wa'annan abubuwan. Kaga da aka gama sulhun, kaga gwamnati ta yi?
Za su haƙura idan aka musu.
Kila za su haƙura tunda su suka ce a yi masu. Ka gane? So kaga ba a yi masu ba.
Mun ji mutanen yankin suna cewa akwai jami'an tsaro amma haka suke zuba ido. Kamar kina musu tsakani jami'an tsaro ba ruwansu da su ne.
To wannan ya danganta ga yadda suka yarjejeniyar su. Kaga ba su fito sun ce ga yadda muka yi ba da jami'an tsaro, ga yadda muka yi, yadda muka yi sulhu. Amma a jami'an tsaro tunda sun san an yi sulhu, ina ruwansu da su? Ka gane? Saboda su ma kansu jami'an tsaron sun gaji da irin wannan fitinar da ake. Ka gane? Saboda su ma kashe su ake. Ka gane? Kuma suna da iyali, suna da iyali. Wasu ma aka kashe su, daga nan iyalan su ma shiga.
Ko da wasu part Babban matsala ma, dakta.
Ka gane? That's the problem.
Aka kashe su ma ko wallahi wasu mutu ma kenan. Sai ka je pension board din su ko, wallahi zaka tausaya musu.
Kwarai.
Wallahi dan tsuntsu.
Su
Su jami'an Wallahi in ka je pension board din su, zaka ga mace ta da 'ya'yanta, zaka je gaske ta yi kwana da kwanaki tana bin benefit na mijinta.
Su jami'an tsaron.
Ko mijinta ɗin nan at front line aka kashe shi. Amma ita wannan gwamnatin ko kuma wannan command din ba ta iya ɗaukar responsibility ta ce okay, an kashe wani mutum da wane da wane da wane da wane. Gwamnati ya kamata ta tana da wani tsari a ce okay, duk wanda aka kashe a front line, ya kasance ita command din shi ita za ta je ta bi wannan haƙƙin nashi, ta an so shi, ta zo ta kawo iyalin shi. Akwai wannan provision din?
Kana ganin wannan
Babu shi. In ma in kuskure yana cikin gidansu ko, ina tabbatar maka da an ɗauki lokaci za a harba iyalan shi notice. Cewa to ko tashi, ko tashi, ka bari kawai.
Wannan yana da alaka kake ganin da rashin ƙoƙarin da ake ganin suna yi daga.
Ai dole ne Saboda abubuwan sun musu yawa ai. Tunanin nasu ma, ka gane, su rasa ma me za su yi. Yanzu Abu Ali, baka ji kuɗin shi ba kwanaki? A Boko Haram aka kashe shi. Kuma shi abin da ake zargi ma kamar cin amana shi aka kashe shi. Amma da ƙarshe me kaji iyalin shi, kaji sun ce ga inda aka, ga inda aka yi? Yanzu mutum nawa aka kashe a Batsari, ɗan sanda ko soja? Mutum nawa aka kashe a Jibiya, ɗan sanda ko soja? Wanda ne ka taɓa gani an ce yau Katsina State Command ta ɗauki ta hidda list ɗin cewa an kashe jami'an mutum kaza, saboda haka yau an je an so wasu pension su wa gratuitin su naira miliyan kaza, gashi an damƙa ga hannun iyalinsu. Iyalinsu kuma gwamnati ta gina musu gida wuri kaza, ta ba su je su zanna. Makarantar 'ya'yansu gwamnati ta ɗauki nauyi cewa ɗan shi kaza, gwamnati ta ɗauki nauyi karatun shi tun daga firamare har zuwa jami'a. Kuma in ya gama an rubuta MOU, an yi signing cewa idan aka gama wannan yaron za a ɗauke shi aiki. Wannan wanda kake gani ɗan tsuntsu ko su ne abubuwan da za su ƙarfafa duk mutumin da ka san yana aiki a inda yake aikin shi.
Muna godiya, Comrade. Dakta, a ƙarshe, lokaci ya ƙure mana, amma ƙasa da minti 1, kana ganin su waɗannan al'umma za su zuba ido ne koko za su ɗauki makaman kare kansu ne?
Ah, to gwamnatoci nawa suka ce, gwamna nawa ya ce mutum ya fito ya kare kanshi? Ba za su zuba ido ba, za su kare kansu dole. Saboda ba wanda zai zaune kawai shi a zo gidan shi kawai a kashe shi. Haka nan a kashe shi a zaman sakare. Dole za su kare kansu.
Idan suka ɗauki makaman, baka tsoron cewa sulhun ya warware kuma?
To sulhu ina cin yaushe sulhu ya warware tunda suna zuwa suna attacking mutane?
Ka gane?
Kai faɗan tsuke kake gani an yi wani sulhu. Kai ne wannan kai kake faɗa wani sulhu, ba wani sulhu. Ina sulhu yake? Mutum ya ce da bindiga ta gidan shi. Ya ce ya kwana da yaji, ya ɗauko bindiga ya wanda ke harbo jirgi ya ta gidan shi. Mutum ya taho ya zo ya ɗauki uniform ɗin shi da ke da kuma soja bai ba da su ba. Dan tsuntsu, wani sulhu kai da shi?
To muna godiya.
Kuma dan tsuntsu, wannan magana da kake yi, wai wani mutum ya zo ya gaya ma Nigerian Authority wai ga abin da yake so ta yi, sannan ya yadda ya aji makami. Wannan fa da kaje gani, tsuntsu, ba ƙaramin cin mutunci ba ne ga ita gwamnati.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki. Kada ku manta kuna iya sake zuwa shafin YouTube na Alfijir Radio domin kallon wannan shirin cikakken sa. Sannan kuna iya kasancewa da shafin Facebook na Alfijir Radio, nan ma kuna iya kallon wannan shirin. Kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com ko ta legendfmdaura.com ko sauran manhajojin Zina Radio da Radio Garden. A madadin baƙi da kuka ji muryoyinsu, Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi, jagoran gamayyar ƙungiyoyin Arewa CNG, da kuma Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina, Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu da na gabatar nake sallama da ku, sai anjima.